Kan aka yi to shi dai nikahu tahlil haramun ne, amma wato idan ya zama ittifaki aka yi, an fahimta, ittifaki aka yi, shi mai aurar da wacce za a aura suka yi ittifaki, to wannan daduro suke, balle har a shigar da ya cikin sigar aure, wannan duk daduro ne, ba aure ba ne. Amma idan daga wani ɓangare ne, to wannan shi ɓangaren da ya ɓoye wani abu a zuciyarsa shi yake da laifi. Misali, wani ya zo ya auri mace don ya halatta ta ga mijinta, kila wani abokinsa ne ko kuma suna da wata alaƙa, ya ji tausayinsa, ya zo ya aure ta da niyyar daga baya zai sake ta, shi wancan ya samu damar aurarta. To shi mijin da ya ɓoye wannan a zuciyarsa shi da Allah, ko ita a zuciyarta ta ɓoye haka, shi miji ya zo tsakaninsa da Allah ya aure ta, amma ita a ranta tana nufin bayan an yi auren za ta tada rikici, auren ya mutu don ta koma gidan mijinta, wannan ita da Allahnta. An gane wannan da kyau? Ma'ana dai ɓangaren da ya ɓoye wani abu, wannan shi da Allah, amma su duka su haɗu su yi ittifaki, to nan ne hunal an karɓo Imam Malik ya ce annahu balagahu, labari ya iske shi, annal Qasim ibn Muhammad, Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, su'ila an rajulin tallaqa imra'atahu albatta, an mai fatawa game da mutumin da ya saki matarsa saki uku, summa tazawwajaha ba'da rajulun akhar, sai wani mutum daban ya zo ya aure ta, famata anha qabla an yamassaha, sai wannan mutumin ya mutu kafin ya yi sadaka da ita, kafin ya sadu da ita saduwa ta aure. Hal yahillu li zawjiha al-awwali an yuraji'aha? To wancan mijin nata na farko wanda ya mata saki uku, shin yana halatta gare shi ya maido da ita? Faqala al-Qasim ibn Muhammad, al-Qasim ibn Muhammad ya ce la yahillu li zawjiha al-awwal, baya halatta ga mijinta na farko an yuraji'aha, ya maido da ita, domin ai wancan ya rasu kafin ya sadu da ita. Ba za a ce a to ai da yana raye da ya sadu da ita, yanzu mutuwa ce, eh, sai ta auri wani, ta je ta sake auren wani ya sadu da ita, sannan shi wancan ne ya samu lasisin a maido da ita. Ina jin an fahimta. Matuƙar dai ba a sadu ba, to ba wannan lasisi. Kuma abin da ake dubawa dai shine ta fito, ta yi aure, an sadu da ita. Ina jin an fahimta, dan akwai masu wuce iyaka cikin addini, ta yi auren ta fito, shi kuma sai ya tsaya yana bincika, anya ko ba dama auren kisar wuta ta yi ba. Kai ba abin da ya dame ka, tunda kai dai ba kai ne kuka haɗa baki ba, ba kuma kai ne ka ce mata ta je ta yi auren kisar wuta ba, balle har ka ba da wata gudumawa. Kai ba abin da ya sha maka, in dai kana son ta, ka dawo da ita. Ina jin kun fahimta. Akwai mutane waɗanda suke idan irin wannan ya faru ya ce shi ba zai maido da ita ba. Me yasa? Ya ce yana tsoron kar ya zama dama auren kisar wuta ta yi. To wannan kuskure, wato wannan kuma wuce iyaka ne. Ƙa'idar shari'a, abin da ya bayyana kawai da shi ake aiki, duk abin da ya ɓuya ba ruwanka da shi. Mu shari'a da zahiri ta ce mu yi aiki, baɗini kuma ba mu san shi ba. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Shi yasa kullum a shari'a da zahiri ake aiki, amalan bi hazihi aya, duba da wannan ayar, zahiri da shi kake aiki. Wani ka ce to ai ta yi zama kaza, wannan tunda dai baka da hujja to ka zubar da shi, ka ɗau abin da ya bayyana na zahiri. Ta yi aure kuma ta fito, kana da damar ka mai da ita, amma da gangan ta fito mai ta yi wannan, kai tunda baka sani ba to ba abin da ya shafe ka. Bai halatta ba ma ka tambaya ka ce mata wai anya wance dama auren nan ba da wata manufa, kai duk wannan shari'a ba ta saka ba. Kai da abin da shari'a ta ana ka kar a haɗa baki. To wannan shine abin da shari'a, kai kaga ta yi aure ta fito, to shikenan, tsaya a wannan zahiri. Kullum kana aiki da abin da ya bayyana na zahiri zaka huta. In kana barin zahiri kuma ka kama bincika baɗini,